Uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a jerin shirye-shiryenmu da muke kawo muku akan abubuwa da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da. A yau zan kawo asrar, wato fa'idoji guda 5 na Ayatul Kursiyu. Kuma wa'innan fa'ida ɗin sun haɗa da idan kana neman biyan buƙata a wurin Allah, yadda za ka yi amfani da Ayatul Kursiyu ka samu wannan biyan buƙatan. Sannan idan kana son ka ɓoye daga idon maƙiya, shi ma zan kawo bayanin yadda za ka yi fa'idantu da Ayatul Kursiyu ka ɓoyi daga idanuwan maƙiyanka. Sannan wanda yake son ya fita daga kurkuku, shi ma zan kawo fa'ida na Ayatul Kursiyu yadda za ka yi insha Allah ka fita daga kurkuku. Har wa yau ga wanda yake fama da rashin lafiya, ya yi magani, ya yi magani bai warke ba, shi ma zan kawo wannan fa'idan a wannan takaitaccen bidiyon. Sai fa'ida ta biyar da zan kawo na Ayatul Kursi shine akan abin da ya shafi soyayya. Domin samun irin wayannan fa'idojin, kar ku manta ku yi following ɗinmu, ku yi liking wannan bidiyo, sannan ku yi sharing. Babban abin da muke nema a wurin ku shine addu'a. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Fa'ida na farko, idan kana da wata buƙata da kake son Allah ya biya ma wannan buƙata ɗin, idan rana ya zo faɗuwa, ma'ana lokacin faɗuwar rana, za a karanta Ayatul Kursi ƙafa 41, sai ka roƙi Allah wannan buƙata, da izinin Allah subhanahu wata'ala Allah zai biya ma wannan buƙata. Daidai lokacin da rana zai faɗi za ka yi alwala, sai karanta Ayatul Kursi ƙafa 41. Sai fa'ida na biyu, idan kana son ka ɓoyu daga maƙiyanka, ma'ana maƙiyanka ya zama ba za su iya kaiwa gare ka ba, ba za su iya cutar da kai ba, ko kuma suna neman ka, kana son kada Allah ya ba su iko su ganka, to ka karanta Ayatul Kursi ƙafa 70 da wannan niyya, ka roƙi Allah ka ce Allah ka hana maƙiyana su ganni, da izinin Allah, Allah zai kare ka daga wato cutar wanda maƙiyanka za su maka. Sai ga waɗanda suke kurkuku suke son Allah subhanahu wata'ala ya kare su, ya fitar da su daga wannan kurkukun, shine ana zauna a yi wuridin Ayatul Kursi ƙafa 1100 da niyyan Allah ya fitar da kai daga kurkuku. Za ka yi ta maimaita wannan aikin, da izinin Allah sai an zo an fitar da kai daga wannan. Har wa yau wayanda suke fama da rashin lafiya kowane iri, duk yadda ya kai ga ana ce ma rashin lafiya bai da magani, to kai wannan fa'ida ɗin. Yadda ake yi shine kowane bayan sallan asuba ka karanta Ayatul Kursi ƙafa 100 da ƙwara ɗaya. Ƙafa 100 da ƙwara ɗaya za ka karanta Ayatul Kursi da izinin Allah. In dai kana karanta, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ka ce ya Allah ka yaye min wannan rashin lafiya, sai ka rabu da wannan rashin lafiya kowane iri ne kuwa. Mun sani babu mai waraka sai Allah subhanahu wataala, saboda haka shi za ka roƙa ka samu lafiya. Wannan ba yana nufin ka daina shan magani ba, za ka ci gaba da shan maganinka, amma addu'a tana da tasiri, za ta ƙara wa maganinka tasiri. Saboda haka ka riƙa karanta Ayatul Kursi bayan sallan asuba da niyan Allah ya warkar da kai, da yardan Allah za ka samu lafiya. Idan wani ne bai da lafiya kana iya masa. Allah ya sa mu dace. Sai fa'ida ta ƙarshe wadda ita ce ta biyar a jerin fa'idojin da na ce zan kawo mana na Ayatul Kursi shine wanda yake son wani ya so shi. Kana neman aure ne, kana son yarinyar ta so ka, ko kina da wani saurayi kina son ya so ki, to ya zaki? Shine ana samun ruwa ko wani abin sha, wani abin da zaka iya ba mutum ya sha, kowane iri ne, ko minerals ne, ko abubuwa na shaye-shaye ne dai duka kowanne, ko ruwa ko wani abu. Sai karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 41 kana tofawa a cikin wannan ruwan, za ka kawo shi kusa da bakin kana karantawa kana tofawa har 41 da niyyan Allah ya sanya soyayyanka a cikin zuciyan wannan mutumin. Bayan ka gama sai ka ba wannan mutumin ruwan nan ya sha, ko ka ba shi wannan abin shan ya sha, da izinin Allah zai so ka. Idan kuna yawan rigima ne, in kuna yawan faɗa ne, lamura za su canza, za ka samu soyayya wajen wannan mutum. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idoji na Ayatul Kursiyu. Sai ku ci gaba da bibiyan mu domin mu ci gaba da ba ku fa'idoji da zai amfane mu. Mu sani addu'a wa salahul mu'min, addu'a ita ce takobin mumini. Duk wanda ya riƙe addu'a ba zai taɓe ba. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.